حميد وأبو أسيد وسهل بن سعد ومحمد بن مسلمة وأنم باين الله سكا هدو. فذكروا صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai suka ambaci sallan annabi, suna tattauna game da sallan manzon Allah, yayi sallan manzon Allah take. Qala Abu Humayd, sai Abu Humayd ya ce, ana a'lamukum bi salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni na fi ku sanin sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam raka'a, sai ce tabbas manzon Allah yayi ruku'i. Fa wada'a yadayhi ala rukbatayhi ka annahu qabidun alaihima, sai ɗora hannayensa guda biyu masu albarka akan gwiwoyinsa guda biyu masu albarka, kamar ya danke su haka, ya kama su. Wa wattara yadayhi fadahahuma an jambaihi, ya buɗe kuma hannayensa daga barin kafadunsa, bai matse ba, ya buɗe haka. An fahimta? Isnaduhu dha'ifun, akhrajahu, mun karanta cikin Abu Dawud da Tirmidhi. Hadha hadithun hasanun sahihun, ya ce hadha hadithun hasanun sahihun, hadisi ne sahihi. Wa Abu Humayd ismuhu Abdurrahman ibn Sa'id ibn Mundarin, ibn Munzir ko ibn Munzir. Wa Abu Usaid ismuhu Malik ibn Rabi'a. Qultu, malan ya ce, hadha huwa sunnatu fi ruku'i inda ammatil ulama'i, wannan shine sunna a cikin ruku'i inda ammatil ulama'i, wajen malamai baki ɗaya haka ake ruku'i. An yaza rahataihi ala rukubataihi, mutum ya ɗora tafukansa guda biyu akan gwiwoyinsa guda biyu. Wa yufarriju baina asabihi, ya bubbuda yatsunsa. Wa yujafi mirfaqaihi an jambaihi, ya buda hannayensa kar ya hada da jikinsa, kafin jikinsa. Wa yusawwi zahrahu wa unuqahu, ya daidaita bayan shi da wuyan shi da kanshi. Wa ra'sahu. Wa fil hadisi anna nabiy sallallahu alaihi wasallam naha an yuzabbiha ar-rajulu fi salati kama yuzabbihu al-himaru. At-tazbihu shine mutum ya sunkuyar da kanshi kamar yadda jaki ke sunkuyar da kanshi. Wa arada bit tazbihi an yutati ra'sahu hatta yakuna akhfada min dhahrihi, shine az-zabh kenan, ka sunkuyar da kanka ya zama na kaina kasa, bayan ka na sama da kanka. Yurwa hadha biddali wadh-dhali wa biddali a'rafu. Waruya an Abdullah ibn Mas'ud annahu qala, aka rawaito daga Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce, allamana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-salata, manzon Allah ya ilmantar da mu, ya koya muna, ya sanar da mu sallah. Falamma raka'a tabbaka yadayhi baina rukubatayhi, to lokacin ana at-tatbiq kenan haka, tabbaka yadayhi baina rukubatayhi, sai ayi haka, sai a sa tsakanin gwiwoyi guda biyu kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake yi. Amma daga baya an shafe wannan, an soke wannan. Wa zalika mansukhun inda ammati ahli al-ilm, wannan kaifiyan an soke wannan, an canza wannan din, dukkan malamai ba wanda ke yin wannan. Waruya an Mus'ab ibn Sa'd qala, an rawaito daga Mus'ab dan Sa'ad ya ce, sallaitu ila jambi abi, ya ce na yi sallah kusa da mahaifina, ubana. Fatabbaqtu bayna kaffayya thumma wada'tuhuma bayna fakhidhayya, sai na hada tafuka na guda biyu, sai kuma na saka su tsakanin gwiwoyi na guda biyu kamar yadda da ake yi. Fanahani abi, sai abu ubana ya tsawata min ya ce, a'a, kakkai haka. Wa qala, ya ce, kunna naf'aluhu fanuhina anhu, mun kasance muna aikata haka, aka hana mu, mana an soke wannan hukuncin kenan. Wa umirna an nada aidina ala rukabi, aka umurce mu mu dora hannayen mu guda biyu, tafuka mu guda biyu akan gwiwoyin mu guda biyu. Wa qala Umar Ibn al-Khattab, inna ar-rukaba sunnatan lakum fakhudhu bir-rukabi, ai dora hannu akan gwiwa sunna ce, kurki wannan. Babu wa'idi man la yutimmu ruku'ahu wa sujudahu wa wujubi tumaninata fil i'tidal. Babin da ya zo na narko da aka yi wanda baya cika ruku'i da sujada, sa'an nan kuma yana nuna cewa wajibi ne at-tumanina wal i'tidal, daidaito da nutsuwa. To Ahnaf su ne ba su suka ce wannan ba wajibi ba ne, sunna ce shine.
Shi yasa za ga Ahnaf suna sallah da wuri suke da sun yi ruku'i da sun daga da su wajen su wannan da aka ce rukuni ko wajibi, su wajen su ba wajibi ba ne. Kuma ya za ka yi da su mazhabin Ahnaf kenan ko haka suke sallah. Ko waɗanda suke nan cikin Indiya da menene da menene su cikin azumi wajen sallan su daban ne a shamsu, in ka je haka za ka suna yi. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال haka abin da kowa ya fahimta shi kenan, haka suka fahimta, mazhabin su ya fahimta, shi yasa haka suke yi. Da suka fahimci a wajen su Ahnaf alharakatu tubtilu salat, haraka tana bata sallah. Shi yasa an kana tahiyya kana haka sai ga kamar ya kama yatsun kai karye su, kana ba sallah ka ba kai shi ma ka bata mishi sallan shi. To ka gani idan suka fahimci haka, amma kai haka za ka yi ta yi haka yi sallah ka sallame ko ita kuma shi karkaɗe yasun kuma ba haka za ka yi ta yi har ka sallame ba. Yuharrikuha, ina mana yuharrikuha? Yana harakata. At-ta'biru bil mudari yadullu ala maza al-istimrar wa tajaddud. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aqimu ar-ruku'a was-sujud, ku tsayar da ruku'i da sujada, ku bi daidaita, ku mike, ku natsu. Fa wallahi, manzo Allah ce na rantse da Allah, inni bitawkid ni la'arakum min ba'di, ina kallon ku daga bayana, kuna bayana amma ina kallon gaba kuma ina ganin ku. Wa rubama qala min ba'di zahari idza raka'atum wa sajadtum, in kuka yi ruku'i kuka sujada ina kallon ku, ina ganin ku. Mu'jiza kenan cikin mu'jizozin manzon Allah ko. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muslim aidan an Muhammad bin Bashar an Muhammad bin Ja'far an Shu'ba. قال أخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن سليمان قال سمعت زيد بن وهب قال رأى حذيفة رجلا لا يتم الركوع والسجود قال حذيفة ya ga wani mutum yana sallah baya cika ruku'i baya cika sujada, sai ya ce ma sallaita, baka yi sallah ba, walau mutta, da zaka mutu akan irin wannan sallar, mutta ala ghairil fitrati allati fatara Allah Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Kaga ka mutu ba akan fitran da Allah ya aiko manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam bishi. Wannan kuma akhrajahu al-Bukhari ko hadisin sahih, hadha hadithun hasanun sahih, yana da khatari kenan ko, sai yasa sai a cika sallah kenan ko. Hadha hadithun sahihun. Qala akhbarana Abu Abdullah عبد الرحمن بن عبد الله بن أحمد القفال قال أخبرنا أبو علي منصور بن عبد الله بن خالد الهروي قال أخبرنا حاجب ابن أحمد قال حدثنا الحسين ابن أبي معشر قال أخبرنا وكيع عن الأعمش عن عمارة وحول السند قال وأخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب ابن أحمد الطوسي قال حدثنا أحمد بن نصر المقري قال أخبرنا يعلى بن عبيدة قال حدثنا الأعمش عن عمارة ابن عمير عن أبي معمر عن أبي مسعود الأنصاري قال an karbo daga sayyiduna Abu Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tujzi'u salatun la yuqimu ar-rajulu fiha sulbahu fi ruku'i was-sujud. Sallan da ba a daidaito a cikin ruku'i da sujada, ma'ana sallan me manzo Allah ce la tujzi'u, ma ma'ana la tujzi'u? Ba ta yi ba kenan ko. هذا حديث حسن صحيح. قال وأخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا عبد الرحمن ابن أحمد شريح ابن أبي شريح قال أخبرنا أبو القاسم البغوي قال حدثنا علي بن الجعد قال حدثنا شعبة عن الأعمش بهذا الإسناد مثله. وأبو مسعود البدري الأنصاري اسمه عقبة بن عمرو، وأبو معمر اسمه عبد الله بن سخبرة. قلت في الحديث دليل على وجوب إقامة الصلب في الركوع والسجود. Yace wani cikin hadisin wajibi ne iqamatu sulb fi ruku'i was sujud. Wa ilayhi dhahaba ash-Shafi'i, ya ce mazhabin Imam Shafi'i kenan, wa Ahmadu da Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani, wa Ishaq da Ishaq ibn Rahuya, wa qalu suka ce لو ترك إقامة الصلب في الركوع والسجود والطمأنينة فيهما وفي الاعتدال عن الركوع والسجود فصلاته فاسدة. لماذا؟ قال لقول النبي صلى الله عليه وسلم للأعرابي في حديث أبي هريرة ورفاعة. Me yasa kuka zantar da wannan hukunci? Suka ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani balarabin karkara yana sallah, sai ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma ka sake sallah, lallai kai baka yi sallah ba. Thumma qala lahu, sa'an ce mishi irka hatta tatma'inna raki'an, ba da yi sai ka nutsu a cikin ruku'i din. Thumma irfa hatta tastawi qa'iman, in ka dago ka tsaya ka mike kana tsaye ka nutsu. Thumma sujud hatta tatma'inna sajidan, thumma irfa hatta tatma'inna jalisan. Hujjarsa kenan ko yana da hujja ko ba shi da hujja? Hujjarsa ana fi mahallihi ko fi mahalliha aw fi ghairi mahalliha. Wa dhahaba ashabur ra'yi, ahnaf suka tafi kan cewa ila anna tumaninata, cewa tumanina ghairu wajiba, ba wajiba bace. Wai annasu cikin rukuyi da sujada ɗin nan ba wajiba ne, sunna an kai sallaka tayi, ba kai ma sallaka tayi. Wa kaza al-i'tidalu fi ruku'i wal qu'ud bayna as-sajdatayn, idan suna zama shi su koma su to kuma baka da yadda zaka yi da su. Imamul mazhab, Imam Abu Hanifa shine shugaban limaman mazhabi, shine babba a cikin shekaru, shine gaba ko daga shi sai wa? Sai Imam Malik ibn Anas, sannan sai Imam wa? Imam Shafi, sannan sai wa? Ahmad bin Hanbal al-Shaybani. Wa'annan su ne mazhabobi guda huɗu da suka yadu a duniya. Ba wai su kadai ne mazhabobin musulunci ba fa, mazhabobi sun fi 40, kuma duk ba wanda ya gaza waɗannan. To sai dai su Allah bai musu arzikin a mazhabin su ya yadu ba, sai waɗannan huɗu su kadai ne. In baka ba baka je ce Ahmad wa Ishaq bin Rahuya, akwai mazhabin Ishaq bin Rahuya, Ibn Jarir tabari, manya manyan malamai duk kowanne ne bai gaza waɗancan ba. To amma wayannan guda huɗu Allah ya musu arzikin da mazhabin su an yada shi a duniya, kuma yaduwar shi ya danganci waɗanda suka yada. Mazhabin Ahnaf suka fi can gabas, India, Pakistan, Balochistan, duk waɗannan mawara annahar kenan. Mazhabin Malikiya kuma ƙasashen Afirka, Maghrib, Tunis, Jazair, Sudan, sa'an nan West Africa nan. An fahimta? Mazhabin Shafi'i kuma ya yadu a Indonesia, Malaysia da cikin Suriya da waɗansu ƙasashe haka. Sa'an nan mazhabin Hanabila kuma to su akwai kaɗan cikin Masar, sun fi yaɗuwa a cikin kasan Saudiya. Saboda komai yana bukatan goyon baya ne. An fahimta? Komai yana bukatan wa zai mara maka baya. Lokacin da muka yi karatu, abin da malamanmu suke koya mana, kada ka abin da ake can daidai ne, shi yafi daidai, amma suna da gwamnati, suna da manya-manyan malamai waɗanda ba sa tabuwa. Sai ka je kai karatu wajen su, ka ji abin da suke faɗa gaban su gaɗi ba, amma ba ana ma biyan su. Kana saukowa kasarka sai ka ce za ka yi aiwatar da wannan a cikin awa 24. Sai ka ta ina ba ya ce ba zai yi ba, ba zai yi ba. Me zai hana yiwuwarsa kuwa? Ba ga shi rayuwa ba? Eh? To sai ka zo ka tada rigima akasin abin da ka zo ka yi. Sai ka tada rigima akasin abin da ka zo ka yi.
An fahimta? To wayanda ba su gane ba, ya je karatu shekara 4 ya karɓi certificate, yana zuwa garin su shi ma sai kafa masallaci. To shi kenan an kama fada kenan da tashin hankali, akasin abin da aka ya zo ya yi, ya zo ya shirya da mutane, ya zo ya ma mutane kaza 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 kaza. Wanda baka fi shi ƙarfi ba, wanda ya fi ƙarfi baka fuskantar shi da ƙarfi fa. Ko za ka fuskance shi da ƙarfi? Sai ka yi mai? Sai ka raunana kanka. An fahimta? To shine ya za ka bi, sai ka bi hanya ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. An fahimta? Duk wayannan abubuwan da ake ta yi hayaniya cikin rediyo, cikin kafofin wasa labarai da menene da menene da menene, mun karanta su wa'yansu lokacin ba su gama firamare ba ma. Duk baki ɗaya Najeriya, wa ya san darajar ilimin hadisi? Sai ɗaya ɗaya manyan malamai. Babban littafin da ake karanta Bulugul Maram, 40 hadis, ba shi kenan ba, ba haka ba ne ba. Duk waɗannan abubuwan da aka zo, kowa sai dai in ya ɓoye ƙarƙashin darar hadisi ya san darajar ilimin hadisi, duk Kano baki ɗaya. Ko a yadda ko kar a yadda, haka yake, haka al'amarin yake. To kuma shekaru 30 kenan fa da ɗaya. Duk abin da muke sunna muke karantarwa ko bid'a? Shi ne yanzu za su daga baya su suka san mecece sunna? Su za su san mecece sunna? Eh? Sun karanta sunnan ma? Wa'yansu karatu suka je suka yi suka karɓi certificate shekara 4 shi kenan. Yana dawowa gida ba abin da zai sai ta da mai in ba haka yi ba, ba zai kwaci ba, zai samu ba haka ba zai samu. Zancen da suke yi kullum shekara ta kewayo, wallahi sai da maulidi ya zo ya fara sanyi a Kano, amma ku ba ku fahimta ba. Eh? Akwai lokacin da ya zai fara ja da baya. Muna son mu kalli maulidi mai shekaka Katsina, su ne suke da anko da layi da menene da menene, su yi su kamar duniya za ta tashi. Amma nan ya fara sauƙi. Ba haka ba ne ba? Sai kuka zo kuna son ku tilasta musu, sai su ma suka ce ba mu yadda ba. Da shi sa kullum bugawa ake, karawa ake. Me aka, me, to amfanin me aka yi? Me aka amfanar? Me aka amfana? Ba abin da aka yi, sai dai kullum rigima, kullum tashi hankali. Ba abin Allah ya jarrabi musulmai da matsalan maulidi kenan fa. Game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana son manzon Allah, yana son manzon Allah, kuma kuna fada akan son manzon Allah. Ina aka taba ganin wannan? Kana son manzon Allah, yana son manzon Allah, kuma kuna fada akan son manzon Allah. Me kenan ya faru? Ba wani abin nan ba ne. Duk rashin sanin hanyar da'awa, yaya za a yi a yaɗa da'awa, a karantar da mutane. To yanzu duk karatu kuma ya dawo rigima da fada da raddi. To za a ɗauki lokaci an kauce hanya, wayanda ake karantar wannan an kauce, ba ilimi ake karantar da su ba, hayaniya ake karantar da su, da fada da fitina da rigima. An fahimta? Sai an dawo ana karatu a hankali, kowa zai zo ya fahimta. In aka je a hankali, wani da ƙarfi ba za ka iya fahimtar da shi ba, wani da ƙarfi ba za ka iya koya masa ba, wani da ƙarfi ba zai shaurare ka ba. Ba haka ba ne ba? Balle mutane akwai sa'o'inku, akwai kasa da ku, akwai sama da ku. Duk waɗanda suke sama da kai a cikin shekaru, duk abin da kake fada, in wauta kake sun sani, in yaranta kake sun sani. Duk da za ka faɗi magana haka take, amma yadda magana ta fito baki ka sun ji wannan akwai yaranta. Ma'ana ka rage darajar maganar ke. Ka rage, eh, haka yake ake faruwa. Ka rage darajar maganar ke. An fahimta? Yasa ba komai za ka faɗa ya zama da ka taimaka ma addini ba. Wani abin haka ne, amma shiganka ciki da maganarka ka rage darajar addini abu. An fahimta? Babu ma ya kulu fin ruku'i was sujud. Da aka yi tambaya, Abdullahi dan Umar na zaune. Wannan ya fada, wannan ya fada, da aka fada sai ce ya fada ma ban shi, ai ya zo min cikin raina kaman ya ce me yasa baka fada ba? Me ya hana Abdullahi dan Umar ya fada tun daga manya? An fahimta? Ga manya ko?
Babu ma yaqulu fi ruku'i was sujud, babin da ya zo nan me ake faɗa a cikin ruku'i da sujjada. قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم بن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة وحول السند قال وأخبرنا عبد الواحد ابن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثني عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة قالت. Duk wannan doguwar tafiya da aka yi kaza kaza aka tike wajen wa? Nana Aisha. Aka ce qalat, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi. Tace manzon Allah ya kasance yana yawaita fada a cikin ruku'insa da sujadinsa: subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Yata'awwalu alquran, yana fassara alqur'ani. Haka Nana Aisha tace abin da manzon Allah ke yawan fada kenan ko. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن زهير بن حرب وإسحاق بن إبراهيم عن جرير. قولها يتأول القرآن، فدد تيتي وينا فسر القرآن، تريد قوله سبحانه وتعالى فسبح بحمد ربك واستغفره. فسر كينا يكي أم فهمت؟ قال أخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا أبو الحسين القنطري قال حدثنا أبو العباس محمد بن إسحاق الثقفي قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق عن ابن جريج عن عطاء قال أخبرني ابن أبي مليكة عن عائشة قالت، تجينا أنا عائشة الله كرمت تجي افتقدت رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة. Tace na lalaba na duba na rasa manzo Allah cikin wani dare. Fazanantu annahu qad dhahaba ila ba'd nisa'ihi. Shi na cewa ko ya shiga wurin wata ce hajiya wacce ce cikin matarsa, kishiyoyinta kenan. Fatajassastu thumma raja'atu. Tace taje ta duba nan, ta leka nan, ta me nan, sa'an ta sake dawowa. Fa idza huwa raki'un aw sajidun yaqulu, sai ta same shi yana cikin ruku'i ko sujada yana fara cewa subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta. Abin da yake faɗa kenan. Qalat, sai ta ce innaka bi abi anta wa ummi, tabbas kai na fanshe ka da ubana da uwa da mahaifana biyu. Inni lafi sha'anin wa innaka lafi akhar. Wallahi ni ina cikin wani sha'ani, kai kuma kana da wani daban. Eh, an fahimta? Inni lafi sha'an wa innaka lafi akhar. Abinda ne nake tunani daban, abinda kake gaje kana yi daban, ba su da alaka. Ba haka ba ne ba? Kana ibadar ka, ni kuma ina tsammanin ka je wajen kishiya na kishi ɗaya cikin kishiyoyi na ne. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن محمد بن رافع. Waɗannan abubuwa duk Allah bai sani ba ya hada na manzo Allah da Nana Aisha. Sai yanzu za a sanar da Allah ya san Nana Aisha. A'a. Wannan aqida wallahi baicin ma kurakurin da suke addini, wallahi wauta ce, ba hankali a ciki. Hankali ma ba zai yarda da wannan abubuwa. قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم ابن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا أحمد بن السرح قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يحيى بن أيوب عن عمارة ابن غزية عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في سجوده: اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه وجله، ƙanana da manya, wa awwalahu wa akhirahu, alaniyatahu wa sirrahu. Abinda manzo Allah ke faɗa ke. Wannan duk yana kawo, yana yayyafa ruwa a cikin rayuwa. Duk sa na matarka kishi ya ɗauke ta, kada ka ɗauki abin da zafi. An fahimta? Kar ka ɗauki abin da zafi, ke kuma kar ki ɗauki kishi da zafi.
A ta yi ana yayyafa ruwa sai a samu a iya a zauna lafiya. An fahimta? Eh. Hadha hadithun sahihun akhrajahu Muslimun an Abi Sarhi. Wa'annan abubuwa su ne suke dagula, suke kawo rashin zaman lafiya. Shekaru baya da muke karanta Buhari da jimawa, duk sa'an da muka kawo matsala sai mun fi sai kawo mun kawo masa mafita fa. Ana karatu na ce ana aka damu da tambayoyi da na ce ai mutuwan aure kashi 70% soyayya ke kawo. Ai haka ko ba haka? Ai haka ko ba haka ba? Duk Kano ya ɗau dumi, masu waya, masu menene da menene, an yi an ya musa hazo. Ya za a ce soyayya kuma ke kashe aure? So wata rana mun yi mun taro kwamitin Darar Hadis, muna fitowa sai chief judge ya rasu, Allah ya ji kanshi, Sanusi Ciroma, Sanusi Ciroma ya ce, "Malam, ka yi karatu jiya, mutane an ta bugo min waya, misala ni ma matsalar ta ɗaure min kai." Na ce, "Mece ce?" Ka ce mutuwan aure kashi 70% soyayya ke kawo shi. Sai rai dariya. Na ce, "Haka ne mana. Yaya matsalar, yaya za a yi?" Na ce, "To a matsayinka na kaza kaza kaza, in aure 10 ya mutu, guda nawa za a zo ana so a dawo?" Ya ce guda takwas. Na ce, "Ni na ce 70%, kai ka ce 80%, kai ma sai a yi to ba da shi ma ya kawo hujja ko." Na ce in aure 10 ya mutu, nawa ne za a zo ana fama a koma? Ya ce ai zai kai mutum takwas aure, sauran biyu ne ma watakila da ba da ce. To kaga ashe ni na rage ma, na ce 70% soyayya ke kawo, kai ka ce 80%. To ya sannan na kawo na warware mishi duk baki ɗaya, kuma kowa sai ya fahimta. Akwai wanda ke da shakka a cikin wannan matsala a Darar Hadis? Ko a bacci aka tashe ka ba za ka yi? Da muka kawo matsala muka ce albarka ake so ko yawa? Kowa yana ganin ga yawa, aka ce a albarka ake so. Da me? Sai kowa masu bugo waya, masu cewa malam an kasa ana ta bugo mana aka kaza kaza, ce me ya faru, ka ce kaza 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 kaza. Sun ce ai haka ne, me yasa gashi kaza kaza kaza. Shikenan sai kowa ya ce wallahi hankalinmu bai kai wannan ba, ba mu fahimi ba, mu dago wannan matsalar ba. Da awa 1:30 ake sa karatu Darar Hadisi NTA Kano, awa 1:30, ba su rage komai, kuma duk Asabar Lahadi sai an sa, kuma ba yadda ba a yi ba a hana, kuma yake hannuwa, yake hannuwa, sai lokacin da wanda ke ɗaukar nauyi ya zo ya mutu. Allah ya ji kanshi da gafara. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي. Akwai wanda ke shakka cikin cewa soyayya ke kashe aure? Eh? Eh to in tsakaninka da Allah kake, sai kai ka tashi ka fita karkaji. A to kai ma ka zubar da naka kenan. Kai ma ka zubar da naka kenan. Soyayya abu ne Allah ke saka shi cikin, yana cikin jinin ɗan adam ne, ko kana so ko baka so, namiji ko mace. Soyayya da imani in ba ƙyale su aka yi suna abin walwala ba, sai su kawo menene, sai su yi bam. Muka kawo misali, wannan fankar da tana tsaye ba a kunna ta ba, in ka kama ta ba abin da zai faru. Amma in aka kunna ta, fawa ta shiga, sai ka kama ta kar ta juya, sai mai faru? Ga fawa ta shiga, ka ce kar ta juya, kar ta yi walwala, kar ta yi menene, sai ta yi bindiga. To haka soyayya din yana cikin jininka, yana cikin ranka, zuciyarka, yana cikin jininta, yana cikin zuciyarta, tana son ka kamar me, amma ba ta iya cewa tana son ka. Kana son ta kamar me, amma ba ka iya cewa kana son ta, ba ka son ka bayyana kana son ta. To wannan ɓoye wannan abin da yake yana kuna a cikin ranka, yana kuna a cikin ranka, wata rana sai ya bindiga. An fahimta? To bindigan da shi ne rabuwa. Dalili ana rabuwa kuma sai ga masifar duniyar nan duk ba abin da ake so sai me? Sai a dawo. Shi ne muka ce soyayya kashi 70% Kashi 5% al'adu, kashi kaza bisa ɗari kaza, kashi sai an zo kaɗan ne kiyayya ke kawo mutum mutum. Ka ce al'adar kasanku tana taimakawa wajen rashin zaman lafiya. Kai da kake da al'adan da ita da take da al'adan ciki aka haife ku, sai kuka ɗaura aure, sai kuka tashi kuka je Amerika ko Ingila ko Malaysia ko Saudiya zama. Ya za ku ji da kanku? Ya za ku ji? Za ku ji me? Kamar ka ɗauke ta, kamar ka haɗe ta, kamar ta ɗauke ka ta goya. Ba haka ba ne ba? Ana nan shekara 2, 3, 4, 5, ran da kun dawo gida hutu wata ɗaya, wata biyu, sai me? Ta je unguwarsu, kai ma ka je unguwanku. Sai me? Sai me? Tana ɓoyewa, ba ta son ta nuna tana son ka. Saboda me za a ce mata me? Shi ma yana ɓoye, baya son a ce yana son ta. Saboda me? To duk waɗannan su suke dagula ma mutane al'amari. Amma in ba haka ba, baka isa ba. Duk ɗan kowane ne, duk abin da yana da soyayya a so a cikin zuciyarsa, a cikin jininsa, kana da shi, tana da shi. Yaya za a nuna soyayya? Shine sai kai ta ɓoye shi, kana ƙarya, kana takura masa. Ita ma haka tana so, tana takura masa. To in aka takura, aka kunna fanka ɗin, aka hana allunan, aka hana biledin rezan kewayawa, ga fawa ta shiga ciki, an hana juyawa, sai me? Sai ta ƙone. Konewan shine bindiga ɗin. Sai ta ƙone. Ba haka ba ne ba? Amma aka sake ta tana yi har ta waye gari tana yi. To haka al'amarin aure yake, zamantakewa yake, haka al'amarin zamantakewa yake. Alaysa kazalik? قال أخبرنا أبو عثمان الضبي، أليس كذلك؟ قال أخبرنا أبو محمد الجراحي، قال حدثنا أبو العباس المحبوبي، قال حدثنا أبو عيسى الترمذي، قال حدثنا علي بن حجر، قال أخبرنا عيسى ابن يونس عن ابن أبي ذئب عن إسحاق بن يزيد الهذلي عن عون ابن عبد الله بن عتبة عن ابن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزو الله صلى الله عليه وسلم يتي: إذا ركع أحدكم فقال في ركوعه، إن أينكم يي ركوعي، يتي أتكي ركوعي، يفدا أتكي ركوعي: سبحان ربي العظيم ثلاث مرات فقد تم ركوعه. Ruku'i ya cika. Subhana rabbiyal azim so uku, faqad tamma ruku'uhu. To in ya fada so ɗaya ko so biyu fa? Eh? Eh? Saboda me? Duk abin da zaka fada ka zama mishi dalili ko? Eh. Manzo Allah ce wanda ya ruku'i ya faɗi subhana so uku, faqad tamma ruku'uhu. Alaysa kazalik? To shine muka ce in ka faɗi ɗaya ko biyu fa, baka bai kai uku ba, ruku'in yayi ko bai ba? Yayi ko bai ba? Yayi. A gashi ce wa zalika adnahu, mafi ƙarancin shi kenan. Wa idza sajada fa qala fi sujudihi subhana rabbiyal a'la thalatha marratin faqad tamma sujuduhu wa zalika adnahu. قال أبو عيسى: حديث ابن مسعود ليس إسناده بمتصل، عون بن عبد الله لم يلق ابن مسعود، والعمل على هذا عند أهل العلم، يستحبون ألا ينقص الرجل في الركوع والسجود من ثلاث تسبيحات. Wana kamala kenan guda uku, amma aka yi biyu ma sallah ruku yayi ko bai yi ba, sujada ta yi ko ba ta yi ba. Waru ya Abdullahi ibn al-Mubarak annahu qala, ya ce an karbo daga Abdullahi ibn Mubarak, shi ma mai yana da mazhabin shi, ya ce ustuhibba lil imami an yusabbiha khamsa tasbihatin. Ana mustahabbi ne, ana son liman yayi tasbihi guda biyar. Saboda me? Likai yudrika man khalfahu thalatha tasbihatin. Saboda in liman yayi tasbihi biyar, mamu za su samu uku cikakku ko. Wa haka za qala Isaku, mazhabin Isaku ibn Rahuya kenan. Qultu, malam ya ce, ikhtalafa ahlul ilmi, malamai sun ƙari juna ilimi, fi wujubi tasbihi fi ruku'i wa sujud, a cikin mas'alan tasbihin ma wajibi ne ko sunna ne.
فذهب الحسن إلى إيجابه، الحسن البصري ya ce wajibi ne. وبه قال أحمد وإسحاق، مذهب إمام أحمد kenan da إسحاق بن راهويه. فأما عامة الفقهاء، amma sauran malaman fiqh baki ɗaya, على أنه سنة لا تفسد الصلاة بتركه. An fahimta? Suka ce sunna ce ka faɗi wannan, in baka faɗa ba sallar kamata yi. An fahimta? قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال أنبأنا شعبة عن الأعمش قال سمعت سعد بن عبيدة يحدث عن المستورد عن صلة بن زفر عن حذيفة أنه صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم. حذيفة بن اليماني يصلى تارد منزون الله صلى الله عليه وسلم، فكان يقول في ركوعه سبحان ربي العظيم، وفي سجوده سبحان ربي الأعلى، وما أتى على آية رحمة إلا وقف وسأل. Duk sa'an da aka wuce آية rahama shi a tsaya a roki Allah rahama ta sa. وما أتى على آية عذاب إلا وقف وتعوذ. In aka karanta aya ta azaba shi a tsaya a nemi tsari daga Allah. هذا حديث حسن صحيح. قلت, ما لا يتي المستحب للقارئ في الصلاة وغير الصلاة هذا. Abin da ke mustahabi ne ana so ma wanda yake karatu a cikin sallah ko ba cikin sallah ba, abin da ake so kenan. Idza qara'a ayata rahmatin an yas'ala, aw ayata azabin an yata'awwadha, aw ayata tasbihin an yusabbiha. An fahimta? An fahimta? روي عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ سبح اسم ربك الأعلى فقال سبحان ربي الأعلى. An fahimta? Amin. قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم بن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا عبد الله بن محمد الزهري قال حدثنا سفيان قال حدثني إسماعيل بن أمية قال يتي سمعت أعرابيا يقول، يتي ناجي wani balarabe karkara yana fada cewa أعرابيا, akwai wannan أعرابيا ba a san shi ba kenan. سمعت أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a minkum bi wattini waz-zaituni fantaha ila akhiriha alaysa Allahu bi ahkamil hakimin falyaqul bala wa ana ala dhalika min ash-shahidin. Wa man qara'a la uqsimu bi yawmil qiyamati fantaha ila alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta falyaqul bala. ومن قرأ والمرسلات فبلغ فبأي حديث بعده يؤمنون فليقل آمنا بالله. طيب، قالوا إسناده ضعيف, wannan sanadin akwai rauni a ciki. Saboda me? Yace akhrajahu Abu Dawud wa Tirmizi wa Ahmad wa ghayruhum wa fi isnadihi rajulun mubhamun. Ayna ar-rajul al-mubham? A'rabiyyan. An fahimta? وروي عن علي أنه قرأ في الصلاة بالليل، أليس كذلك؟ سمعت من رسول الله، قال سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم، أليس كذلك؟ فين؟ قال حدثنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم بن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن موسى بن أبي عائشة قال يتي كان رجل يصلي فوق بيته, wani mutum ya kasance yana sallah saman gidansa. فكان إذا قرأ أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى قال سبحانك فبلى. فسألوه عن ذلك فقال سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace na ji haka ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rijaluhu thiqatun. Akhrajahu Abu Dawud wal Bayhaqi fi Sunan al-Kubra.
وروي عن علي أنه قرأ في الصلاة بالليل. An rawaito daga Sayyidina Ali karrama Allah wajhahu wa radiyallahu anhu ya karanta a cikin sallah ta dare: أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ قال بل أنت يا ربي ثلاثا. وكذلك في قوله سبحانه وتعالى: أم نحن الزارعون أم نحن المنزلون. Yace in aka karanta wannan haka yake fada. إسناده ضعيف. قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم ابن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا مسلم بن ابن إبراهيم قال حدثنا هشام قال أخبرنا قتادة وحول السند. قال وأخبرنا الإمام أبو علي الحسين ابن محمد القاضي قال أخبرنا أبو طاهر الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن عمر التاجر قال حدثنا السري ابن خزيمة قال حدثنا المعلى ابن أسد قال حدثنا سلام هو ابن أبي مطيع عن قتادة عن مطرف عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في ركوعه وسجوده. Tace manzon Allah ya kasance yana fada a cikin ruku'insa da sujjadarsa: سبوح قدوس رب الملائكة والروح. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن محمد بن المثنى عن أبي داود عن شعبة عن قتادة. القدوس الطاهر. باب النهي عن القراءة في الركوع والسجود. Abinda ake ce ma addinin musulunci shine da biyayya. Abinda aka ce kayi sai kayi, abinda aka ce kar kayi kar kayi. An fahimta? Zaka je aikin haji, sai aka ce akwai duwatsu guda biyu, ɗaya jifansa za ka yi, ɗaya sumbantarsa za ka yi. Sai ka ce don me? Abinda shari'a ta ce maka kenan. Kuma kowa ya san karatun Alkur'ani min ashrafil ibadat, amma aka ce in kana sallah kai ruku'i ba tilawan Alkur'ani za ka yi ban kai sujada ba. A lokacin kai tasbihi shine yafi ka karanta Alkur'ani. Kaga abin mamaki ko? Shari'a kenan. In ka ɗauki Alkur'ani ka yi tilawa, kullu harfin bi ashir, ba haka bane ba? Amma aka ce maka in kana sallah kai ruku'i kada ka yi tilawan Alkur'ani, kai subha, kai tasbihi shine yafi daidai. An fahimta? قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن ابن الفضل الخرقي قال أخبرنا أبو الحسن علي بن عبد الله الطيسفوني قال أخبرنا أبو عبد الرحمن عبد الله بن عمر الجوهري قال حدثنا أحمد بن علي الكشميهني قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن سليمان بن سحيم عن إبراهيم بن عبد الله بن معبد عن أبيه عن عبد الله بن عباس قال, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa da yace: كشف رسول الله صلى الله عليه وسلم الستر وراسه معصوب في مرضه الذي مات فيه. Manzo Allah ya kwaye labule su muka kanshi an sa mishi bandeji a cikin rashin lafiyar da manzo Allah bai tashi ba ya koma ga ubangijinsa. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Allahumma hal ballagt, Allahumma hal ballagt, Allahumma hal ballagt, ثلاث مرات. Sa'annan sai ce: إنه لم يبق من مبشرات النبوة إلا الرؤيا الصالحة يراها العبد الصالح أو ترى له. Ba abin da ya saura sai dai mafarki na kirki da za ka gani ko a gani maka. Ala, ku shaurara, wa inni qad nuhitu an al-qira'ati fi ruku'i was sujud. An hana ni na yi karatu a cikin ruku'i ko sujjada. Fa idza raka'atum, in kuka yi ruku'i, fa'azzimu Allah, ku girmama wa? Ku girmama Allah. To karatun Alkur'ani ba girmama Allah a ciki? Eh. Wa idza sajadtum fajtahidu fi du'a'i. In kuka yi sujada ku yi ƙoƙari a cikin roƙon Allah addu'a. Fa innahu qaminun an yustajaba lakum, ya dace a karɓi addu'a. An fahimta? Karatun Alkur'ani akwai abin da ya fi shi, amma aka yi sun kai ruku'i aka ce karka karanta Alkur'ani. To masu mai neman albarka duba yake me manzon Allah ya ce a yi. Nan ya ce na yi tasbihi, nan ya ce na karanta Alkur'ani. Ba abin da zan yi fi mini she na yi tasbihi inda ya ce na yi tasbihi, na yi karatun Alkur'ani inda ya ce na yi karatun Alkur'ani, na yi shuru inda ya ce na yi shuru. Albarka kenan. In kana neman albarka haka ake.
An fahimta? Albarka ake nema ko yawa? Albarka. Albarka ake nema ko yawa? Mecece hujja? Hujja ita ce wani babban mutum ne, yana da babban wajen kasuwanci shi, neman kuɗi, kamar ka ce manya-manyan supermarket ake. Sai ya ɗauki ɗansa ya ce, je ka kasa Amerika ka koyi kasuwanci, business, ka zo. Yaro ya je zama bature, ya zama ya koyi business. Ka san business duk duniya in za ka yi business ya ce business da ƙwaƙwalwa ake yi ba da zuciya ba. Saboda me? Zuciya akwai imani, akwai tausayi. Kwakwalwa ko calculation ta sani, yaya zan yi kamfani na ya fi kaza, ya zan in karyawa ne ni kamfani na. Duk ɗan business abin da ke kai kwakwalwarsa ke duk. Ba sai ka ce haka ba ne ba. Wannan ba tatsuniya ake maka ba, ba gatana gatana ba ne, ba shakka ake faɗa maka. Sai koyi business ya zo, ya dawo ya zama bature, yana zaune wajen uban shi, ana manyan kasuwanci, ana da safe wanda zai ce wallahi ba mu karya ba, ce a ce a bashi ya je karya, ai min haihuwa ya ce a bashi, ya ce a ba ai in ana bayar da kuɗin na ai ba zai kare, ai yaushe za ta, ai zai kare, karewa suke. Eh, me business? Me business? Tara kuɗi ake. Ban ba ku labari ba? Lokacin da shiga Sabon Gari na mota ta, na je na sai spare part, na ce mishi in bai ba zan dawo da shi. Kashi gari da safe na ce kaga bai ba, ya ce to shi kenan, sai ya karɓa. To na ce ba ni kuɗi na, ya ce a in kuɗi ya shiga ai baya fita, ka jira na samu kasu, in aka sayo wani abu shin ɗauka in baka. In ya mure kenan, eh haka in ya mure ce. Na ce a kuɗi, ya ce a ai wanda ya shiga baya fita, in yana shiga yana fita yaushe za a tara kuɗi? Ya ce ana ba su kuɗi, ai kuɗin zai kare. Sai ce a to zauna in koya maka abin da baka koya ba a can. Waɗannan da nake ba ɗin nan albarkacin su yasa wannan dukiya ya saura har ka zo ka tarar da ita. Albarkacin albarka kenan, a ba su wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. Amma bari a yi ma misali abin da kwakwalwanka zai ɗauka. Sai ce mishi kariya in za ta haihu guda nawa take haihuwa? 5, 3, 7, 9, 11, 13. Ya faɗa da kanshi. Ya ce ana cin kare? Ya ce a'a ba a cin kare. Ce ka taba ganin garken kare arne ɗaya ya koro guda 1000 yana mallaka? Ya ce babu. Ya ce saniya fa, safa? Ce ɗaya take haihuwa, da kyar ta haihu biyu. Kullum abatu wani ake yankawa da yawa, amma duk da shi ga gashi nan da yawa. Ya ce me ya kawo haka? Ya ce wancan ba albarka, wannan akwai albarka. Shi sa ka nemi albarka ba yawa ba, albarka ake buƙata ko. Lokaci ya cika? Lokaci ya cika? Yanzu albarka za a ta nema ko yawa? Ana da misali. A misali waƙi rayuwar mu ta yau da kullum, waɗanda suka riƙe ƙasar nan farko. A'a, ba a tambaye ka ba. Kaji wai ba su tun ba tambaye wai ba su tara komai ba. Ya za a ce ba su tara komai ba? Waye tara maka ABU? Waye tara maka Bank of the North? Waye tara maka kaza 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 kaza, duk abin da ka zo ka tarar. Albarka su Allah ya saka musu. Dan abin da ke hannunsu komai sai suka yi. A'a, ba sa me kai ma baka samu ba. Wallahi tallahi baka samu ba. Ba ga ba ne ba. Kuɗi ba abin wasa ba ne. Kada ka ɗaukan makanka abin da ya fi ƙarfinka. Wallahi tallahi. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzon Allah rokan min Allah na samu kuɗi. Eh? Sai manzon Allah ya ce mishi me? Mutum na son kuɗi kuma ce zai iya? Za ka iya, ina ma da za ka iya? Ce eh zan iya. Ya Allah ka ba shi kuɗi. Shi kenan sai To baɗi aka ku je ku ce ba da zakka. Ka san ba abin da zuciyar ran ɗan ciki ɗan adam ya fi tsana kamar ya rabu da kuɗi. Eh, ke sa masu tara, masu wawasa su ɗeba su, kada ka taɓa tsammanin cewa suna cikin kwanciyar hankali fa. Ina zai aje kuɗin? Yana tunanin kar a zo a raba shi da kuɗin, ran da aka zo a kamo shi a zo a raba shi da kuɗin. Yana tunanin yaya za a yi ma ya samu a raba shi da rabi ya tsira da rabi. Ba haka ba ne ba? Wallahi kullum ba sa bacci. Yadda ka sai dai baka tara kuɗi ba, ka tara kuɗi wallahi ka tara maka kanka aiki. Aka ce manzo Allah ce ku je ku ce ba da zakka. Yanzu da Allah manzo Allah ko ba shi ma addu'a bai ce ka kawo dukiyarka duka ba za ka ɗaya ba ka tafi ba. Aka je manzo Allah ya ce ka kawo zakka. Zakkan nan fa cikin nawa? La ilaha. Cikin 40 ka cire ɗaya. Ma'ana naira 40,000 sai ka cire 1,000. Miliyan 40 ka cire miliyan 1. Misali ko? To ko yanzu in kana da 40,000 in ya kai zakka misali za ka cire dubu, amma kana da biliyan 40. Biliyan nawa za ka cire? Ɗaya. To ka nuna min waye ke da imanin da zai cire biliyan 1 cikin dukiyarsa ya raba mutane. Manzo Allah ce ku je ku ce ba da zakka. Ya ce wallahi abin ba a cewa komai, ai bana ai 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 ai. Sai manzo Allah ce ma yankimu ibnu jamilin illa an kana faqiran fa agnahu Allah. Ba komai yasa ya hana ba da zakka ma sai dai talaka ne da Allah ya bashi wadata, shi yasa baya so ya rabu da kuɗin. Allahumma ajina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alayt wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.